Assalamu alaikum warahmatullah, 'yan uwa, da fatan kuna lahiya. Faɗan uranium tsakanin Niger da kamfanin Orano bai ƙare ba, kuma babu alama zai ƙare a kusan nan, tunda mai kaya ya rantse, mara kaya shi ma ya rantse, to wa zai ɗauka? Bayani ya hito jiya na cewa ranar Litinin jami'an tsaron ƙasar Niger a cikin Niamey capital sun je biro ofisi na su Cominak da su Somaïr wanda suke cikin Niamey. Wa'annan kamfanonuka ne na Orano. Sun ɗauki takardu, sun ɗauki na'urori, telefon kenan da kwamfuta. Har cikin labari ana zancen directeur kin Orano wanda yake cikin Niger an kama shi, ɗan Niger ne. To Orano sai suka hito firgita, suka ce su yanzu ba su ma san menene yake faruwa ba, abin nan bai musu daɗi ba, kuma a tsorace suke. Dole su tsorata. Yau a zo a ce ka shekara 60 kana satan arzikin mutum, kai tsaye yanzu ya zo ya ɗauki maka wayoyinka da appareil kinka, kwamfutar da sauransu, ya je ya bincika, to dole ka ji tsoro, tunda akwai abubuwa da kai ta yi ba cikin ka'ida ba, yanzu mutumin nan zai sani. Wannan shine abin da Nijar ya yi. Sannan in mun koma baya, satin nan da nake yi muku maganan cewa Prime Minister Ali Lamine Zeine namu ya je ya yi sati guda a ƙasar Amurka don ya tantamna da manya-manyan bankuna, tunda taro ne ake yi na kowane shekara na harkan Bankin Duniya da manyan duka bankuna. Cikin babban abubuwan da suka tantamna, wanda shine na wata diplomasiya mai kyau da Ali Lamine Zeine yake yi, yake bayyana ma duniya gaba ɗaya ya ne tafiyanmu a cikin duka ministorinmu hamma da sojawanmu duka. Yau babu wanda duniya take zamnawa ta saurara kamar Ali Lamine Zeine. Allah ne ya bashi wannan hikima ta iya magana, ta iya bayyanawa, kuma su mahukuntan duniya daban-daban da manyan director da president na bankuna daban-daban sun yi aiki da shi, sun san wane ne Ali Lamine Zeine, cikin cewa mutum ne ya san tafiyan da yake. To a wannan taron da aka yi a Washington ya yi maganan uranium. Jiya kun gani mun sabke maganan barrage Kandadji da cikin maganan uranium da ya taso yake magana, ya ce Niger ƙasa ce muna da arziki, duwatsu guda 14 a cikin Niger muke da, wanda a duniya duka duwatsu 18 ne masu muhimmanci. Ya ce yanzu in mun ɗauki misalin uranium kaɗai, abu ne wanda ya kamata a ce ana hiddo shi don ya bunƙasa arzikin ƙasa, don ya gyara rayuwar 'yan ƙasa. Ya ce amma in ka tafi wurin hiddo uranium, mu duka 'yan Nijar ne, in mun tayi mun sani wajejen Arlit na cewa rayuwar 'yan ƙasa duka ta ɓace. Tsahin ma'aikata da yawa na Cominak da Somaïr, wasansu sun yi rashin lafiya sun rasu, wasansu ɗiyansu har yanzu suna cikin rashin lafiya a sababin radiateur na hiddo uranium. Na cewa wannan gefen gaba ɗayan shi ba a bunƙasa shi ba. Ka kalli Agades, ka kalli Arlit, ka kalli duka wajejen nan, babu wani bunƙasawa da aka yi. Ya ce to ta ne zan ka hiddo abu wanda yake da muhimmanci a duniya gaba ɗaya amma baya amfani da mu? Ba shi kaɗai ba, Ali Lamine Zeine ya ce uranium kinmu na Niger, Orano kuma na Faransa ne, suna sayan shi daga Niger a jika 27, amma suna saida shi a cikin kasuwan duniya jika 127. Ku diba wannan rashin adalci. Ta ya ne ma har shugabanninmu daga baya su yarda da wannan zalunci? Jika 27 amma a hidda a saida shi jika 127. Wannan cikin abubuwa ne da yawa na cewa hamma yawan hiddo uranium da ake yi, kamfanin uranium shine ya ga dama ya hiddo abin da yake so. Kuma akwai wuraren da in ma Nijar tana so a tono uranium, wannan ƙasar ta Faransa da kamfanin Orano ba su bari. Mun ga misalin abin da ya faru a wannan wurin tono arziki da ake kiran shi Imouraren, wanda wai sun ce su ba yanzu ba ne tono shi, sai lokacin da suka ga dama, wanda daga baya Nijar ta amshe musu lasisin hiddo shi. Siyasa ce mai ƙarfi da Nijar take yi na tabbatar da cewa ma'adaninmu yanzu, tunda shi kanshi daga bakin Prime Minister Ali Lamine Zeine a garin Washington ya ce Niger da ƙasashenmu na AES mun tado ne da sabuwar siyasa na cewa ma'adaninmu nan mun san suna da kima, mun san cewa in an yi aiki na kirki ta yadda za a samu yarjejeniya mai kyau suna iya bunƙasa ƙasashe duka. To yanzu Nijar da ƙasashen AES suka ce dole a yi sabon yarjejeniya wanda za ta kawo ma ƙasa amfani. A nan shine haɗarin, a nan shine maganan wanda dole mu lura, mu gane, mu waye da kanmu na cewa shugabanninmu suna ɗaukan decision da yawa masu haɗari ga su, masu haɗari ga ƙasarmu. Kuma in mu 'yan ƙasa ba mu kama musu ba, to wallahi za a je a yi wata kulla-kulla a zuwa ɓata tahiya. Bature Ya shekara da shekaru, ɗaruruwan shekaru yayi yana cin karen shi babu babbaka a Afirka. Yanzu ƙasashen AES sun zo sun ce a'a, mu muke so yanzu mu bunƙasa arzikinmu. In za a yi shawara, za a yi shawara ne na abubuwan da suke gyara mu ƙasashenmu. To ba za a bar mu ba mu yi cikin lafiya. Mun gani zancen zinariya, yanda Mali da Burkina Faso suka ce za su fara aji zinariyansu a cikin ƙasa. Niger haka mun gani yanzu sabon kwantara da aka yi na cewa mu ma Niger hiddo zinariyanmu za a ta ne a cikin ƙasa. Mun gani kishin kishin cewa AES suna shirin hiddo kuɗi nasu. Hiddo kuɗi kuma ana yin shi ne da ma'adanin zinariya, shine yake mushi valeur. Ba a kaɗan ba ne za a ku gani an zo an dame mu, ana kawo mana ta'addanci, ana kawo mana neman ɓacewan siyasa. Mun gani Mali wannan satin da ya zo ana neman a kawo musu tarzoman siyasa. Mun gani Burkina Faso kwanakin baya da aka so a juya da shi kan shi Captain Ibrahim Traore. Niger haka babar mu za a yi ba da aka hido mana wasu cece kucece daban. To lokaci ne na mu kama musu, mu bar duka wani bambanci. Ba mu ce ƙasashen mu ba komi yanzu yana tafiya daidai, musamman ma Niger. Ba mu ce komi yana tafiya daidai 100% ba. Akwai gyara na tsaro, akwai gyara na shari'a, akwai gyaran karatu, akwai gyaran bunƙasa arziki, akwai gyaran rayuwar ɗan adam. Amma 'yan uwa, samun incin kai ba wai kawai zaka tashi da safe ba ne ka wanke fuskanka wai kaga ka samu incin kai. Sai mun jimurai, sai mun wahala, sai mun kama musu. Ni ina iya cewa wa'annan mutanen soja wannan namu, vision da suke da, shiri da suke da, decision da suke doka don gyaran ƙasa ne, amma mu kama musu don mu yi abin kirki. Allah ya ƙara kawo mana tsaro a cikin ƙasar mu Nijar. Allah ya sa wa'annan decision kin da suke ɗoka alheri ne zai ƙara kawo mana a cikin ƙasa. Kuma insha Allah, insha Allah, Allah ya kare su, ya kare mu, ya kare ƙasar mu, don mu bunƙasa, don mu hita daga wahala da ƙasƙanci na mulkin mallaka da talauci da wahala, mu zamanto ƙasashe ne masu samun incin kansu, masu yin decision namu na kanmu, mu bunƙasa, mu yi arziki, ya zamanto mun ma shikenan mun bunƙasa, 'yan ƙasarmu mun samu rayuwa mai kyau a cikin ƙasarmu Niger da ƙasashenmu na AES da ma ƙasashen Sahel da Afirka gaba ɗaya. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.